Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 9. ‘Yan uwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. To Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Wayar Hajiya Nafisa ya kira, tana ɗauka ya shiga jerin mata tambayoyi. Tana jin haka ta saci kallon yaya babba da ta cika fam, sannan ta ba shi amsa da kasan dai yarinyar nan da ba ta da kunya, ba kunya gare ta ba. Daga zuwan Asim ta sheƙa masa garin masara, dama kuma ta cakumi Nabila tunda ta raina ta kamar takalmin ƙafarta ta mai da ita. Sauran maganar dai sai ka zo. Yana tafi a mota amma gani yake kamar tafiyar ba ta sauri, don ya san lamarin ya gama kwaɓewa gaba ɗaya, amma gyarawa kuma sai Allah. Yana zuwa ya sami yaya babba a zaune, banda hawaye babu abin da take yi. Gefenta ya tsuguna ya ce, "Gani Inno." Ta ce, "Garba, ka raba ni da wancan mai busasshiyar zuciyar. Wallahi ni an cuce ni da aka tura mini jika aikin soja. Dama tuntuni na ce ba na son wannan aikin saboda cire musu imani ake yi, amma aka ƙi, yanzu ga irin ta nan. Yaro ya koma kamar basamude, haka ya riƙa kifa yarinyar nan mari, babu tausayi bare imani. Wallahi idan ya kashe mini jika ba zan yarda ba, shari'a sai ta kai mu har kotun ƙoli." Sai kuma ya ta kuma rushewa da kuka tana ci gaba da cewa, saboda Allah mai dubu ta tsare masa da zai riƙa zabga mata mari kamar Allah ya aiko shi. Kana ganin wannan shirgegiyar matar ta mun tsaya aka ko ta tsawatar masa. Ya wani waye sani ma ko ita ta saka shi, dan na lura ba ƙaunar dubuliya take ba. Kai ciwo, yanzu yarinya ko a wani hali take oho. Yaya babba ta sake rushewa da kukan da ya fi na farko taɓa zuciya. Nan take aka yi wa Baba Abubakar bayanin abin da ya faru. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya ba. Da ƙyar ya samu ya lallaɓi yaya babba ta rage faɗan, sai dai bakinta ya kasa yin shiru. Bayan wani lokaci suna zaune, Asim da Dubu suka shiga cikin gidan. Fuskar Dubu duk ta yi zuru-zuru, tana tafe tana gwale ƙafafuwa. Gaba ɗaya mutanen wajen binta suka yi da kallo. Baba Abubakar rai a matuƙar ɓace ya tara Asim da kyakkyawan mari. Dubu kuwa na ganin haka ta sake ɗangalewa ta rushe da kuka ta faɗa kan yaya babba. Da sauri yaya babba ta matsa baya tana zaro ido ta ce, "Dubu, me nake gani kamar aski a kanki?" Dubu ta rushe da kuka ta ce, "Inno, wallahi aski ya mani, kuma wallahi ɗan iska ne." Cak yaya babba ta tsaya tana ƙarewa Dubu kallo, sannan ta ce, "Dubu, je ki can mu gani." Dubu ta tashi tana ƙoƙare-ƙoƙaren ƙafafuwa saboda irin gwale-gwalen da ta sha. Ba su yawo ne ba sai gani suka yi yaya babba ta faɗa ɗaki ta rushe da kuka. Da sauri suka bi bayanta saboda kusan kowa bai ji daɗin abin da Asim ya yi ba, musamman mahaifinsa. Faɗa yake yi masa sosai, sannan suka shiga ɗakin. Yaya babba kallon su ta yi fuska a murtuke ta ce, "Garba, ka tara mini ‘yan uwanka saboda wannan ba maganar tsaye ba ce. Kuma idan har Asim ya farke mini Dubu ya lalata mata rayuwarta, na rantse da Allah ba ita kaɗai ya yi wa illa ba. Sai ya fi kowa shiga uku, domin babu makarin maganin 'yan shafi mulerar da za a bashi. Kai ni wallahi ban lamunce ba, ke Nafisa, ke ce uwarsa, wuce ki je ki bincike shi tas. Dan wallahi Idi ɗan wanzan ya mutu, babu wani magani da zai karya laƙanin aikin, saboda aikin har da haɗin 'yan shafi mulera." Tana gama maganar ta fusgo Dubu tana shafa mata saɗaɗɗen kanta, ta ci gaba da cewa, "Ka ga yadda kan Dubu ya sille kamar bayan silba? To kwarin kwatsa Dubu, idan har ya lalata miki rayuwa, kai ma haka wajen ka zai shafe kamar bayan silba." Kallon kallo aka fara yi da juna, jikin Hajiya Nafisa ya sanyi, duk da ta san a tarbiyyar da suka ba wa Asim ba zai taɓa yi wa Dubu fyaɗe ba. Amma shaidar ɗan yau ba ta tabbas ba ce, domin ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba.
Babban abin da ya fi ɗaga hankalinta da ta ji an ce Asim ɗinta gabansa zai koma kamar bayan silba in har ya yi mata fyaɗe. Ita da take masa tanadin Yusra 'yar aminiyarta ya aura. Baba Abubakar ya kalli Asim da kallon tuhuma rai a ɓace. Asim ya sunkuyar da kai ƙasa saboda ba ƙaramin takaici kakar tashi ta bashi ba. Da wata irin murya Baba Abubakar ya ce, abin da Inno ta faɗa haka ne? Asim ya furzar da iska mai wuci ya ce, Dadi don Allah ka bar biye wa maganar tsohuwan nan, ka san dai wasu maganganun nata ba su. Bai ƙarasa Baba Munkaila ya buga masa tsawa ya ce, ka iya bakinka Asim, duk yadda mahaifiyarmu take furta lafazi, mahaifiyarmu ce. Yaya babba ta ware hannuwa ta ce, kuma na fi wannan gajeriyar uwar tashi mai kama da gajeren turmi. Na gama maka komai ai tunda na haifo uban da ya haife ka, Ato gwara ka yi bayani. Wallahi babu inda zani ina in wahalar da kaina wajen neman maganin gargajiya. Alƙur'an dama sai da Idi wanzan ya gaya min ɓata ka za a nemi komai a rasa. Wa ya sani ma ko aljanunsa ne za su ɗauke su cinye su barka a shafi. Waɗannan kalamai na yaya babba ba ƙaramin sake ɗaga hankalin Hajiya Nafisa suka yi ba. Ciki a kaɗe hankali a tashe ta dubi yaya babba. Da babu abin da take yi banda wuce ta ce, Inno ba mu fahimce ki ba, shi Asim ɗin ne za a mayar kamar bayan silba? Ke Nafisa ki fita daga idona, dama ban faɗa ba, ban faɗa don ku fahimce ni ba ehe. Hadiza me laifi na dan na nema wa marainiyar jikata maganin tsari. Hadiza ta girgiza kai ta ce babu laifi Inno. Yaya babba ta ci gaba da cewa Allah ya ji ƙan Idi ɗan wanzan ya gafarta masa. Shi ya bani laƙani na yi wa yarinyar nan dubu akan duk wanda ya yi mata fyaɗe to shi da sake zama namiji har abada kenan. Hajiya Nafisa ci ta yi kafafuwanta sun yi mata nauyi har tsayuwa na neman gagararta. Don haka ta jingina da bango tana bin Asim da wani irin marayan kallo. Kafin wani lokaci gaba ɗaya iyalan gidan sun hallara a ɗakin yaya babba, dama kuma gidan babu kowa sai iya su 'yan gidan, don haka suka hallara kowa zuciyarsa babu daɗi. Yaya babba ta fara bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo sannan ta fara da cewa na san dai kun san dalilin tattara ku da na a wajen nan. A zahirin gaskiya soja ya keta mini rigar mutunci saboda Allah wani mugun abu yarinyar nan ta yi wa yaron nan da zai aikata mata wannan mugun halin. Kuka ya ci ƙarfin yaya babba saboda zuciyarta gaba ɗaya ta ɗauka. Asim wani abu ya yi wa dubu da ta ga tafiyar dubu ta sauya. Baba Adamu ya sallama sannan ya fara cewa Inno don Allah ki yi haƙuri amma kafin a yanke wani hukunci ya kamata a ji ta bakin yaron nan, bana jin Asim zai aikata abin da ake magana a kai. Yaya babba ta farar ta katse Baba Adamu da cewar Ado ƙarya nai kenan, to ku tashi ku fice daga gabana idan ba su kuke na yaye falsafa albarkar da ke kanku ba. Baba Adamu ya kasa da murya ya ce Inno don Allah ki yi haƙuri ba haka nake nufi ba amma duk yadda kika ce haka za a yi. Ke dubu me soja ya yi miki bayan ya tafi da ke? Dubu da har lokacin da sauran tsoron Asim a zuciyarta ta saci kallonsa aikuwa suna da ido ya watsa mata mugun kallo. Aikuwa kan akan idon yayi babba ta ga irin kallon da Asim ya wa dubu. Aikuwa wani irin gumi ne ya fara yayyafowa dubu ta fara inda inda. Yayi babba ta fara salati tana tafawa. Tafa hannuwa ta kalli Asim ta ce ittaqillah soja. Ka ji tsoron Rabbin samawati idan ka zare mata ido a nan duniya a cikin kabari za ka zare wa mala'iku ne? Anya soja haka ka koma ni ban sani ba. Ta mayar da kallonta wajen dubu ta ce za ki yi wa mutane bayani ko sai na sa mun kai ya zane miki jiki. Dubu ta muskuta gefe ta fara da cewa da ya kai ni mota bindiga ya ciro wai zai harbe ni ya wurgar da gawata a gefen hanya. Da sauri yaya babba ta dafa ƙirji ta ce kun ji ko na gaya muku tun ya riga da ya gama da ita. Hajiya Nafisa saboda ɓacin rai ji ta yi kamar ta sha ko dubu da yaya babba ta shaƙe su. Dubu ta ci gaba da cewa muna zuwa gidan ya mini aski kuma wai har da billan Gobirawa zai yi mini. Daga nan ya sa ni tuƙin babur Shine muka taho gida. Yaya babba jikinta ne ya fara sanyi ta ce, daga haka bai yi miki komai ba? Dubu ta ce eh. A ɗan kufule yaya babba ta ce, to da kika ce ɗan iska ne. Dubu ta ɓata fuska ta ce, eh mana, ba ke kika ce min duk mace mai bin namiji ba ita da shi duka yan iska ba ne? Wata gwauruwar ajiyar zuciya Hajiya Nafisa ta sauke. Yaya babba cikin jin haushi ta ce, amma Allah wadaran halinki Dubu, da za ki iskanta mani jika. Ina ji ina gani a gaban iyayensa, ke dai an yi makira. Yanzu ba sai ki sa Garba ya ce ba na son ɗan shi ba ne? Ni dai kin cuce ni, za ki haddasa gaba a tsakanina da 'ya'yana. Tashi ki bani waje makira. In Allah ya yarda ba zan ga ɗan iska akan jikana ba. Dan Allah ku gaya mini abin da soja ya tsare wa Dubu da za ta yi masa mugun fata haka. Kowa ya shiru a ɗakin bai tanka mata ba. Yaya babba ta duba Asim da fuskar sa ta yi murtuki saboda ɓacin rai ta ce, soja ka gafarce ni. Wallahi wannan makira ce ta ingiza ni. Ni dama sai da zuciyata ta raya mini babu abin da za ka yi wa Dubu. Cikanki Asim bai ce mata ba, sai kuma ta fara matsar kwalla ta ce, Garba kana gani soja ya kullace ni har ya ɗau gaba da ni a gidan duniya. Idan ban yi wa jikana magana ba zan yi wa? Kana ganin haƙƙin soja zai bar ni kwanciyar kabari? Baba Abubakar ya ce Inno bai kullace ki ba, ina jin bai ji ki ba ne. Ya faɗa haka ne don kar wutar rikicin yaya babba ta ƙara tashi. Yaya babba ta saki murmushi tana goge hawaye ta ce soja. Ya ɗago ya dube ta har lokacin fuska babu walwala ya ce na'am. Ta ci gaba da cewa Allah dai ya yi maka albarka. Wallahi ka biya ni da ka aske wa yarinyar nan kai. Da sauri duk suka ɗago suna kallonta don ba su taɓa zaton haka daga bakinta ba. Ta janyo Dubu tana sille hijabin da ta ɗaura ta rufe kan da shi ta ce wari a kan nan yanda ka san an buɗe shadda. Idan Dubu ta buɗe kai a kusa da kai Alƙur'an ko yawu ba za ka iya ba. Kwanaki haka na saka mata fiya-fiya saboda kwarkwata, amma yarinyar nan duk ta watsar a banza. Dan Allah ka gaya mini wani saurayi ne zai ɗauki Dubu tana fama da tsamin kai da na hammata. Hajiya Rama ta yi murmushi ta ce Inno ai har yanzu Dubu yarinya ce tana ƙara zama budurwa, duk za a nemi wannan ƙazantar a rasa, duk za ta kili ta washe. Yaya babba ta taɓa baki ta ce kira marabani da Dubu yarinyar da tun bara ta fara jini. Ki gaya mani ta zama budurwa ko ba ta zama ba. Ga Ma'awiya ƙawarta nan tun kwanaki aka yi mata aure wai sai ga ciki. Na ce kai waɗannan 'ya'ya an yi jarababbu yadda kika san a bakin ƙofa suke cin karo da shi. Yarinyar na aka tarka kuka da zan kai ta ɗakin miji da yake ƙud da ƙud muke da kakarta. Ina ta zuba ido na ji an ce yarinya tana gudun miji tana dawowa gida kamar yadda muka riƙa yi muna amare, ba sai muka ji shiru ba. Hali ne dai a ƙoƙon rai, Dubu ba za ta daina wannan halin ba. Ban ƙi ba idan ta haɗu da miji ɗan gayu kamar soja. Ai kuwa Asim na jin haka ya ɓata fuska bai gama tsinkewa da lamarin yaya babba ba sai ji yayi ta ce ai shi ma wannan shirin da yake yi ba a banza ba, wallahi aure yake so dan dai bai gaya muku ba ne, ya yi gadon kakansa malam, don haka ya bani labari shi ma. Yana matashi Allah ya ji kan malam babba shi ya fahimci aure yake so, ba ɗau lokaci ba aka ɗaura mana aure, shi ma soja ana haɗa shi da 'yar budurwa kamar Dubu, shiru za ku ji sai dai ku ji ciki. Asim a daƙile ya miƙe zai fita saboda takaici. Yaya babba ta bushe da dariya ta ce kun ga abin da na gaya muku ko, wai ya ji kunya na tona asirin zuciyar shi. Baba Adam ya yi murmushi ya ce yanzu Inno magana ta wuce kenan, kowa zai iya tafiya. Take ta murtuke fuska ta ce sam ban sallame ku ba, wallahi akwai muhimmiyar magana da nake son yi da ku ko Dubu? Ta faɗa tana kallon Dubu da ke cika tana wani babbatsewa. Dubu ta gyaɗa kai don fushi take da yaya babba saboda irin bankaɗar da yaya babba ta yi mata a gaban mutane. Yaya babba ta gyara zama sannan ta fara cewa Garba wata shawara na yanke don Allah ya sani an daɗe ana shiga haƙƙina. Gaba ɗaya suka kalle ta suna mamakin jin kalamanta.
Sai dai ba wanda ya tanka, suna jiran ci gaban sauran maganar. Ta ce tun malam yana raye nake son ganin kan iyalaina a haɗe, ba wannan ya yi gabas ba, wancan ya yi kudu, wani ya yi arewa. Hadiza ta jinjina kai sannan ta ce, maganar ki haka ne Inno, amma ai kanmu a haɗe yake, don gaba ɗayanmu babu mai bijirewa maganar na gaba da shi. Yaya Babba ta washe baki ta ce, ai shi yasa nake son na ƙara haɗa kanku, idan na waiga na ga wannan, in na juya na ga wannan, ko ba haka ba Dubu? Dubu ta yi murmushi don ta san muddin Yaya Babba ta zartar da hukunci, to ba shakka su ma sun zama 'yan gayu irin yadda 'ya'yan Baba Adamu da Baba Abubakar suke rayuwa. Ta ce to na zauna mun yi shawara ni da Dubu, kuma ta bani shawara mai kyau akan haka. Wannan kalamai na Yaya Babba ya yi daidai da shigowar Asim zai ɗauki makullin motarsa. Yaya Babba ta fara ta dakatar da shi da cewa, kai soja, tsaya a yi da kai, ka ji alherin da zai same ku, don wallahi ba ƙaramin gata zan yi muku ba. To ina dalili in kwanta in mutu zuri'ata a tarwatse? A sam hakan ba za ta faru ba. Dama abin da na riƙa nusar da kakanka kenan ya ƙi ganewa. Asim bai so zama ba don ya san ban da rikici babu abin da za ta yi musu a wajen, amma gudun tashin hargitsinta ya sa ya koma ya zauna ba tare da ya ce uffam ba. Yawwa, magana muka yi ni da Dubu, kuma wannan shawara ta bani na yi na'am da ita, na yanke hukunci. Kai Garba da ɗan uwanka Ado za ku dawo gidan nan da zama, kowa ya kwaso iyalansa ya kawo su ɓangaren shi. Yo ina dalili a ce da mahallinku a gidan gado, kowa da ɓangarensa, sai dai a ce wai idan an kawo mana ziyara a sauka a ciki. A san ba da ni za a yi haka ba. Dubu ta ce sai mun fi cin daɗi, kuma waye baya son daɗi a rayuwarsa Garba? Ta ƙarasa maganar tana tambayar Baba Abubakar da ya suman zaune, kasancewar ya tafi wani tunani can bai ma san irin tambayar da mahaifiyar tashi take yi mishi ba. Hajiya Nafisa da ta cika fam har wani ɗaci take ji a zuciyarta ta ce, Inno, yanzu shawarar Dubu za a ɗauka? Dubu har wata mutum ce da za a saurari shawara daga bakinta? Maganar gaskiya wannan ci baya ne a ce shekara sama da 27 muna zaune a cikin birni, rana tsaka a ce mu dawo ƙau. A Hausan a hanzarce Baba Abubakar ya ce, Nafisa, ba na son jin bakinki a nan. A'a, ka bar ta Garba, idan ba ta tsefe ni ba ai ba za ta nuna mani ta isa ba. Don Allah ka gaya mani lokacin da ka auro Nafisa ina ka auro ta da ya wuce ƙauye? Ka tuna lokacin da kuka je ƙauyen su ɗaurin aure? Labaran ƙanina cewa ya yi ruwan garin su kamar turɓaya haka yake. Nan dai gidan gado ne, ko ana so ko ba a so dole mutum ya dawo. Raya matuƙar ɓace Asim ya ɗago yana kallon Yaya Babba da Dubu da ke gefe. Furzar da iska ya sunkuyar da kai yana danne-danne da waya. Sai dai ba zai ce ga takamaimai abin da yake latsawa ba. Baba Adamu ne ya rusuna ya ce, Inno, a duba lamarin da yi saboda yanayin aikinmu ga makarantar yara. Idan sha'awar zama kike kusa da mu, ni ko Yaya Abubakar wani ya ɗauke ki ki koma can da zama. Ta ce haram giya a gidan liman, ba da ni ba, ba zan taɓa bijirewa umarnin mahaifinku ba. Na gama magana, idan za ku dawo nan kowa ya gyara wajensa ya dawo, idan ba za ku dawo ba shi kenan. Tana gama maganar ta rushe da matsanancin kuka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake cewa bisalam, da fatan za ku sha ruwa lafiya.